Samu haka game da janaza. To muka ce muna fatan Allah ya mana taimako a kai, za a yi hakan ɗin game da na jana'izar. To har yanzu dai ba mu yi ba, amma za mu yi ɗin insha Allah. Muna roƙon Allah wanda yake alƙadirul Hakim, Allah ya ba mu ikon yin haka ɗin. To abin da ya biyo baya, tambayoyin da aka yi sun ainihin shafi sallah jimillarta. To shine muka ga dacewar a zo a ba da amsa a kai. Kuma sai ya zama amsar yau gashi za mu bayar a nan masallacin Asokoro a nan ainihin Abuja insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya datar da mu akan haka. Abin da muke fata shine za mu amsa waɗannan tambayoyi waɗanda suke tare da mu. To idan muka gama kuma, jama'a da muke zaune a nan su kuma in suna da nasu tambayoyin waɗanda suke da alaƙa da sallah ɗin, su ma ainihin babu laifi insha Allahu ta'ala sai su gabatar da su. Tambayoyin sun kasu kashi biyu kamar yadda jinsin mu mutane ya kasu kashi biyu. Akwai tambayoyi waɗanda sun shafi mata ne suka yi tayo su, akwai tambayoyin kuma da suka shafi maza ne. Wato wasu tambayoyin na da alaƙa da sallolin mata, wasu tambayoyin na da alaƙa da sallolin maza, ko kuma dukkansu gaba ɗaya. Amma saboda mata ainihin wato matsalolin da suka gangaro da su matsaloli ne waɗanda gaskiya suna da sauƙi akan waɗanda mazan suka gabatar da su, zan fara amsa tambayoyin na mata insha Allahu ta'ala, waɗanda kaɗan daga ciki ka suka haka. Ina hukuncin mace te limanci? Shin ya halatta mace te limanci, ko kuma mace shin za ta iya yin limanci? Limancin nan ga 'yan uwanta maza ko ku hadda mata? Sannan hukuncin karatun sallar mace, shin mace za ta yi karatun sallah ne a bayyane a duk inda maza ke bayyanawa, ko ko ita tutur da'iman abadan ko ina ita sallarta za ta kasance a sirrance, za ta yi karatu a ɓoye? Sannan yaya mace za ta yi runguma hannu a sallah? Shin mace za ta runguma hannu a sallah kamar yadda maza ke rungume, ko ko za ta saki? To in za ta rungume ɗin, to yaya za ta rungume? Domin hijabin tana da girma. Shin za ta rungume a cikin tufafi ne, ko ko za ta hargitso hijabin ne waje ta ainihin rungume? Sannan sai abin da ya zan ainihin wato matar da ya zan hijabinta ko doguwar rigarta ba ta rufe kafafuwanta ba, tana sallah ana ganin kafafuwanta haka, misali a ce ta tsaya sallah sai ana ganin kafafuwanta haka. To shin yanzu wannan sallata ta yi ko sallata ta ɓaci? To wai ma shin ita mace haka za ta yi a sallah ta buɗe kafafuwanta kamar yadda namiji ke, koko za ta matse ne haka kamar yadda ake cewa mata za su yi? To duk za a amsa waɗannan insha Allah. Sannan kuma an ce kada a sanya yalon kaya, kayan da yake yalo mai ruwan kwai da mai ruwan goro. Shin wannan hukuncin ya haɗa hadda mata ko kuwa? To waɗannan su ne tambayoyin da suka shafi mata. Sannan tambayoyin da kuma suka shafi maza da mata waɗanda mazan ne suka gabatar da su shine, shin jilsatul istiraha ɗin nan, wannan zama da ake bayan an yi sujuda ta biyu za a tashi zuwa raka'a ta ainihin wato biyu, da kuma bayan sujuda ta biyu za a tashi zuwa raka'a ta uku, shin wannan ko ya tabbata cewa a kowace sallah za a yi? Kuma yaya ya kamata a yi kabbarar? Ina fatan mun gane. Kabbarar nan za ta kasance ne mutum ya ɗago daga sujuda ya yi kabbarar, ko kuwa sai ya ɗago sai kabbarar, ko zai yi kabbarar ne har yana zaune ya miƙe da kabbarar? Yaya dai zai yi? To wannan na daga tambayoyin da aka gabatar game da ita jilsatul istiraha. Sannan sai ta'awuzi a sallah. Shin za a yi ta'awuzi a'udhu billahi a sallah ko ba za a yi ba? In za a yi, yaya za a yi shi? Kuma a kowace raka'a ko ba a kowace raka'a ba? Sannan na uku sai kabbara bayan tahiya. Mutumin da ya ida tahiya, ya ida salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zaman tahiyar farko ga sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, shin kabbara a zaune zai sannan ya miƙe, ko kuwa sai ya miƙe sannan ya kabbara, ko kuwa yana miƙewa yana jan kabbara? Za mu tattauna wannan insha Allah. Sannan Sai matsala game da ita tahiyar da har wa yau. An bugo waya an ce an ji a cikin wani kaset na ce in an zo za a yi tahiya za a ce assalamu alan nabi, ba za a ce assalamu alaika ba. Shin wannan magana haka ne? In haka ne na faɗa, meye dalili? Na huɗu, sai yin jam'i fiye da ɗaya a masallaci guda, bayan an yi da jam'i wasu su zo su sake kafa wani jam'i na biyu. Waɗannan su ne tambayoyin da za mu tattauna a kai insha Allah. To dukkan tambayoyin nan waɗanda duk suka yi su mun amsa musu su gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. To amma saboda fa'idar ta game al'umma, shi yasa muka ce a sake tara jama'a a wani wuri ainihin a sake amsa tambayoyin nan yadda za a ɗauka a kaset na bidiyo da kuma kaset na audio, wato na rikoda. Muna roƙon Allah ya sa albarka ga wannan abin da za mu yi fiye da ainihin wato albarkar da ta samu ga ainihin wancan. Amma kafin mu tafi da nisa, ina so masu kallonmu da sauraronmu su san cewa Allah ya wajabta mana bin shi tare da manzon shi a cikin Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ya zama ba mu da wani tsira, ba mu da wani ci gaba, ba wani dace, ba wata hanya da za mu bi mu dace sai dai mu bi ainihin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi da dama waɗanda suke ishara akan haka. Na daga cikin kaɗan daga ayoyin nan, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku bi waɗanda ke jagorancin al'amarinku, malamanku, shugabanninku, sarakunanku, iyayen gidanku, matuƙar sun umarce ku da umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin wato abin da ayar take nuni gare shi. Ba wai ana nufin za a bi shugaba ko malami ko limami ko jagora ko mai gida bayan ya saba ma Allah da manzon Allah ba. A nan kam nassin hadisi sahihi cikin Musnadul Imami Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Kadai ane wa mutum da'a ne ga abin da ya dace da shari'a, domin ba abin abokin halitta a sabawa mahalicci. Wannan hadisi ne sahihi, mai ahlar ya kawo shi da lafazin ainihin wato kamar magana ce, amma hadisi ne sahihi. To mu san wannan. Don haka in aka samu shugaba ya ba da umarni da umarnin Allah da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan wajibi a bi. Akan haka ne hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim, Annabi yake cewa wanda ya bi jagoran da na naɗa to ya bi ni, haka wanda ya saba mishi ya ainihin saba mini. To duk wannan da'ar dai ba mutlakar da'a ba ce sai in ta dace da shari'a. To a nan ne aka samu wani sahabi da Annabi ya naɗa shi kwamanda ga wasu jama'a. Da suka tafi sai izza ji da kai irin na shugabanni sai kama shi, sai ya hura wuta, sai ya ce sai su shiga da ransu. Suka ce dan me? Ya ce ai ni ne shugaba, Annabi ya ce duk abin da na ce ku yi ku yi. Suka ce a'a, wannan kan ba za mu bi ba. Wani daga cikinsu mai tunani sai ya ce jama'a kar mu manta, wutan nan ce Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu cewa in ba mu bi shi ba za mu shige ta. To ya za a yi mu fara shigan wutan nan tun a nan? Don haka ni kan ba zan shiga ba. Jama'a ma suka yi tawaye suka ce ba za su shiga ba. Shugaba ya fushi ya ce to yanzu nan ba za ku yi min tsa'a ba bayan Annabi ya ce dole ku bi ni. To shine da aka dawo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce wallahi da sun shiga wutan nan har abada ba za su fita ba. A nan ne ya faɗi wannan hadisin cewa inna mata'atu fil ma'ruf, ai biyayya ane ta ne ga abin da ya saba ma ya dace da Allah. Ma'ana yanzu da mijinki a matsayinki na mata aure zai ce ki juyo ya sadu da ke ta dubura, to ba za ki bi shi ba ana. Ma'ana ya ɗauki azzakarin shi ya saka a cikin duburarki bai halatta ba, amma ya sadu da ke ta cikin farji ta baya babu laifi wannan. Amma ya ɗau azzakari ya saka a cikin dubura ya zan kamar liwaɗi, ba za ki bi shi ba ana. Amma da zai nemi ya sadu da ke ki kifa, aka ce za ki kwana mala'iku suna la'antaki.
To da wannan ne muke nuna wa jama'a ashe duk sanda za a fassara wannan aya a tsaya a yi mata fassara ta adalci akan cewa abi Allah, abi manzon Allah, abi kuma shugabanni waɗanda suke shugabanni ne masu umarni da umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in aka samu wani abu wanda ya biyo baya wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, to a wannan halin kuma ba za a yi ba. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To a ƙarƙashin wannan, gaskiya saboda Allah, wanda duk ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce kai tsaye Allah ya bi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi. Kai tsaye duk abin da manzon Allah ya gaya maka sallallahu alaihi wasallama, in ka bi wannan abu Allah ka bi. To wannan shine tsari da muke so ainihin al'umma su ginu akan shi. Waɗannan abubuwa da zan faɗa mai yiwuwa ya zan kai da ke ji na ko kake saurare na zaka ji sun saba ma abin da ka sani. Ma'ana ka san wani abu sai ka ji na faɗi saɓanin abin da ka sani, ko kuma gaba ɗaya maganar da zan faɗa ka ce tun da kake ba inda baka je wa'azi ba, baka taɓa jin irin wannan maganar ba. To wannan ba shine laifi a cikin ilimi ba. Laifi a cikin ilimi shine ka faɗi magana ko da wadda aka sani ce baka kawo dalili ba. Don haka Allah ya ji kamala Abubakar Mahmudu Gumi da ya zo cikin ainihin tarjamar shi ta Hausa da yawa Alƙur'ani, inda Allah yake cewa walaqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Haƙiƙa mun aiko manzanninmu da gaskiya da adalci, muka haɗo kowanne manzo da littafi da ma'auni. Me yasa? Don mutane su tsayu wajen gaskiya da adalci. Sai malam ya ce kowa ya san cewa za a iya kashe zalunci a kasuwannin da ake awo ta hanyar sanya mudu. Duk inda aka sanya mudu ana awo, za a kashe zalunci. Ya ce hakanan za a kashe bid'a yayin da ya zama za a yi magana a musulunci tare da littafi. Duk wanda zai magana, a ina ka karanta? In mas'ala ce mas'ala ya faɗa ba a yarda ba, sai a ce qul fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina. A zo da attaura a karanta mana, a zo da littafin a karanta. To da za a bi haka, to da za ka ga bid'a da ƙarya a cikin ilimi ta ragu, ko kuma ma an samu ƙarshenta. Sannan mutane su sani cewa daɗewar magana ana jinta, ko daɗewar magana ana yinta, ko daɗewar abu, ko daɗewar mu a kan shi, ba wannan ke nuna gaskiyar abun ba. Kaɗai abin da ke nuna gaskiyar abu shine me? Shine ainihin ingancin dalilin shi. Domin inda daɗewa ke nuna, to da sai a ce Zabura a yau ita tafi dacewa abu fiye da Alƙur'ani, domin Zabura ta rigayi ainihin duk waɗannan littattafai da suka gabace ta, duk waɗannan littattafai Alƙur'ani, Attaura, Injila. To amma kaga Ƙur'ani da ya zo sai ya shafe Attaura da Injila, ba ma duk wani littafi da ya samu sai ya ce gaskiya ne Allah ya saukar da Attaura da Injila da Zabura da duk waɗannan suhufu Ibrahima da sauransu, amma daga yau Allah ya tsai da su, ga wannan shine abun bi. Allah ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wal injili wa anzala al-furqan min qablu hudan lin-nas. An gane ko? Wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi, sai ce wa anzala al-qur'an, al-furqan, wa anzala al-furqan. Ma'ana Allah ya kawo waɗannan harufa waɗanda ingantacciyar magana Allah kaɗai ya san ma'anarsu. To sai yake cewa Allah shine wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Allah ya saukar maka da ainihin kashe ne kawai. Allah ya saukar maka da ainihin wato littafi, wato kashe muryar ne gaba ɗaya. Mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukakin sarki ya saukar maka, wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine abin bautawa wanda yake tsayayye rayayye wanda ba wanda ya dace a bautawa sai shi. Allah ya saukar maka da ainihin wato littafi, amma kafin littafin nan sai saukar da Attaura da Injila min qablu, kafin shi wannan littafin. To waɗannan littafai hudan linnasu suke shiryar da mutane. Wa anzala al-furqan, daga baya kuma sai Allah ya saukar da al-furqan mai rabe ƙarya da gaskiya. Don haka alqur'ani ya shafe duk wani littafi. Alqur'ani shine raba gaddama. To a ƙarƙashin wannan matsalolin da suke faruwa shine kada mutane su manta cewa an samu haɓaka Da wayewa ta ci gaba game da ilmomi na addinin Musulunci. Wannan ko ya fara, abin da zan faɗi babu wanda nake ga zai jayayya da ni, musamman yana rayuwa a ƙasar nan tamu Najeriya. An samu ci gaba ko da wajen iya kira'a, wanda a da in ba ka samu ƙwararre gogaggen Alaramma ko gangaren ba, ba za ka samu wanda zai iya karanta maka Alƙur'ani daidai ba. Sai zan ana karatun Alƙur'anin amma ba ka fahimta cewa ma Alƙur'ani ake karatu, ko da Hausa ake ko da Larabci ake yi. To kowa yanzu ya ga irin yadda aka samu annahaba, wato haɓaka da ci gaba a wajen karatun Alƙur'ani. To wallahi haka wannan ci gaba ya samu ga hadisi, haka ga fiƙihu, haka ga Larabci, duk waɗannan ci gaba sun samu. Don haka babu wata ma'ana ga mutum ya tsaya ya kafe a kan abin da babu dalili a kan shi. Don haka waɗannan abubuwan da za mu faɗa, mun yi musu wannan shimfiɗar ne da cewa a farkon wancan ƙasar da muka siffanta sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da muka ambaci littattafai waɗanda muka ce jimilla a kansu za mu dogara, bayan mun ambaci Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, muka zo muka faɗi wasu littattafai waɗanda muka ce bayanan nan da za mu yi na sallah duk a kansu ne. To don haka a yanzu ma abin da muke so da kai da kake sauraron mu ko kake kallon mu, ka kasa kunne kuma ka sa ido ɗaya bayan ɗaya, duk littafin da zaka ji mun faɗa sai ka rubuta shi. In mun faɗi shafi sai ka rubuta, in wanda muka halarto da shi nan ne za mu ɗaga shi ka kalla ka gan shi, bidiyo ƙasar ya nuna maka, ba don kuma ba domin so ake ka samu gamsuwa. In kuma kana da matsala to babu laifi, kamar yadda ya faru a wancan kaset, sai ka ainihin iya bugo mana waya Zaria 069 shine code number na Zaria, 334812. Kana bugowa kace kana son magana da Muhammad Awal Adam, ni kenan Albani, to insha Allahu ta'ala za ka same ni, musamman a ainihin wato Juma'a da daddare da kuma Asabar da daddare. In na faɗi haka, wato daren Asabar da kuma ainihin daren Lahadi, waɗannan su ne lokutan da ake da garantin samuna bayan ainihin ƙarfe 9 na dare. Daga wannan lokacin koyaushe in ka bugo waya babu matsala, amma bayan wannan lokacin babu tabbas za ka same ni ko ba za ka same ni ba. Tambayar farko, kamar yadda na ce an gabatar da ita, shine ko zai yiwu mace ta yi limanci? Mace tana iya yin limanci? To kafin mu tafi da nisa, ina son kasancewa malamai sun yi maganganu guda biyu game da zai yiwu mace ta yi limanci ko ba zai yiwu ba. Wasu malamai suka ce ba zai yiwu ba sam mace ta limanci. Sun kafa hujja da dalilai biyu. Dalili ɗaya ingantacce ne, ɗaya kuma ba ingantacce ba. Ɗayan nan da yake ingantacce shine hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Mutanen duk da suka aza mace ga al'amarinsu ba za su taɓa dacewa ba. Don haka sai ainihin wasu malamai suka ce to wannan dalili ne akan cewa duk sanda aka naɗa mace a matsayin limamiya to babu wata nasara, babu dacewa, don haka bai halatta ba. Wannan hadisi ne sahihi, Abubakar ta ruwaito shi, yana nan a cikin Sahihul Bukhari. To da farko ina son kai mai saurare na da kallo na ka san babu hujja a cikin wannan hadisi, domin wannan hadisi yana magana ne akan alkhilafatu takwiniya al'amma, yana magana shugabancin siyasa ne, shugabanci na al'umma. Munasabar dilalatul iqtirani, sababin zuwan hadisin shi ke taimaka mana akan haka. Yayin da mutanen ƙasar Farisa suka naɗa 'yar gidan Kisra, bayan da ainihin Kisra ya mutu ta ainihin gaje shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummar duk da suka ja gabantar da mace ga al'amarinsu ba za su taɓa cin nasara ba. Don haka babu hujja a cikin wannan hadisi, domin ba ya zo ne yana magana ainihin akan sallah. Menene ya taimake muka gane haka? Annabi ɗin nan da ya faɗi wannan maganar ba da daɗewa ba, shine zan zo in kawo muku cewa kuma ya naɗa wata mace a matsayin limamiya. To ba zai yiwu kuma ya maganganu biyu ɗaya na dukan ɗaya ba. Don haka in yi maganganu biyu wanda kai kake ganin zahirin ɗaya na dukan ɗaya, to wannan kwakwalwarka ce aka samu matsala. Sai ka koma ka binciki malaman hadisi su al-Imam Tahawi da suka yi littafi Mushkilul Athar, da al-Imam Ibn Qutayba Ta'awil Mukhtalaf al-Hadith, da Ibn Furak Ta'awil Mukhtalaf al-Hadith. Malamai dai suka yi ta rubutu akan duk hadisan da kake ganin guda biyu zahirin suna karo da juna, sai aka ce ga yadda ake gane ma'anar kowanne. Amma Annabi bai taba magana an samu magana nan ta zama contradicted ba, ta zama tana da rikici, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka sai ainihin musan babu hujja a cikin wannan hadisi duk da ya inganta. Na biyu, hujjar da suka yi shine ainihin da wani hadisi wanda yake munkari ne, yana nan ainihin a cikin Bulugul Maram, cewa mace ba za ta yi limanci ba, ɗan ƙauye ba zai limanci ba, Haka dai makamantan haka aka lissafo ko karanta a cikin babin limanci a Bulugul Maram. Shi kanshi mai Bulugul Maram tare da mai ta'aliki suka nuna wannan hadisi bai inganta ba. In kana son ganin cikakken bayanin rashin ingancin shi, ka je ka karanta littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil a cikin mujalladi na biyun shi, zaka ga gamsasshen bayani akan rashin ingancin wannan hadisi. To wannan hadisi sai ya zama munkari ne sanadan wa matanan, wato bai inganta ba tun daga isnadin shi har zuwa maganar da yake ɗauke da ita cewa mace ba za ta yi limanci ba. Domin me? Domin waɗannan maganganun da zan zo in faɗi wanda ne ishara a baya. Annabi yana da wata goggo mai suna Ummu Waraka, alkunyata kenan, sunanta Sa'adatu. Lannan sai je kai mata ziyara gidanta. Sai ta ce, ya manzon Allah, kaga gidan nan nawa akwai mata da yawa a gidan, me zai hana ka naɗa ni in zama limamiya a gidan, in rinka musu limanci? Sai annabi ya ce, ke ce limamiyarsu. Sai ta ce, to waye zai rinka kira mini sallah? Sai aka samu wani dattijo a gidan. Sai aka ce, to wannan ya rinka kira muku sallah lokacin sallah. Wannan hadisi ya zo a cikin ainihin Sunan Abi Dawuda, yana nan a cikin ainihin Bulugul Maram a babin limanci, a cikin Bulugul Maram a babin limanci ya kawo shi ainihin da takaitacciyar riwaya. Sai Abdullahi dan Abbas da yake ruwaito mana hadisin kamar yadda ya zo a cikin riwaya shi cikakkiya cikin Sunan Abi Dauda, sai ya ce, sai na ga wannan dattijo in ya kira sallah, idan aka tashi za a yi sallah, mata suka yi sahu, shi kuma sai koma can sahun baya sai kabbarta yana bin su. To da wannan hadisi sai ainihin aka samu malamai suka ce, to wannan ya nuna kenan babu laifi akan cewa za ainihin wato a iya naɗa mace ta zama limamiya ga 'yan uwanta mata in buƙata ta kama, in matsala ta kai matsala, aka ce to in namiji ya bi sallan ma ba za a ce ta ɓaci ba, wa in kana ba a ce a naɗa wa mace limancin maza ba. To amma kamar irin wannan yadda ya kama haka, kaga juyi ne ya juya ko ɗaurowa ta yi, tunda shi ya kira sallah, shi kaɗai ne namiji a gidan, kuma ita aka naɗa limamiya, sai ya koma baya sai ya bi su sallah. Aka ce to a irin wannan halin in haka ta faru ba za a ce sallah ta ɓaci ba, sallah ta yi insha Allahu ta'ala. Don haka sai mu fahimci wannan hadisi sahihi yana nan cikin Sunan Abi Dauda da cikakkiyar riwaya shi. Ibn Hajarin ya kawo kaɗan daga lafazin ainihin wannan hadisi a cikin Bulugul Maram. To da wannan dalilin kaɗai da annabi ya naɗa wannan matar ta limanci ya isar mana akan cewa ashe mace za ta iya limanci musamman ga 'yan uwanta ainihin mata. To nan kuma gabana littafin Almuhalla ne na al'imamu Ibn Hazmin al-Zahiri, wanda wannan malami ainihin gashi ya rasu ne hijira annabi na da shekara 450 da ainihin wato shida, kwatankwacin shekarar shi 900 da wani abu da rasuwa kenan. Allah ya gafarta mishi. Wannan littafi gashi Almuhalla, na zo da wannan mujalladi na biyu ne, juz'i na uku da na huɗu, gashi shine a hannuna. To daga cikin shi ne zan karanto mana wannan matsaloli da nake so in karanta mana a yanzu insha Allah, wanda muke magana a kai game da limancin mace. Shin mace za ta iya yin limanci ko kuwa ba za ta iya yi ba? Shine za mu ji malamin zai kawo mana ya kuma kawo mana dalilan shi. Asalin yadda ya littafin ya yi shi ne ya sa mishi Almujalla, mai bayyana gaskiya. To da ya zo daga baya kuma sai sharhin shi sai ya sa mishi Almuhalla bil Athar Sharhul Mujalla, littafin da aka yi mai ado da hadisai don ya zama sharhi ga wancan Almujalla. To a da littafin kamar tsarin littattafan fiqhu ne, in ya kawo kawai sai ya ja baki ya shiru. To da ya zo sharhin shi, shi ya abin shi da kanshi kuma ya sharhi, sai ya rinka kawo dalilan maganganun da ya faɗi. Don haka ya ce almas'alatul wahida wa tis'ina ba'da al-mi'atir rabi'a, mas'ala ta 491, mas'alatun, ya ce ga wata mas'ala. Wa salatul mar'ati bin nisa'i ja'izatun, mace te wa mata 'yan uwanta limanci wannan ya halatta, amma wala ya juzu an ta ummar rijal, bai halatta ta limanci maza ba. To kun ga wannan maganar da Ibnu Hazmin ya faɗi a zahiri ta saba waɗancan hadisan kamar yadda na ce, domin ga cewa bai halatta ta limanci maza ba, shin in ta yi sallah ta ɓaci? Sallah ba ta ɓaci ba. Sai dai kamar yadda muka ce a lura, ba za a ce a ɗauko mace a naɗa ta ta zama limamiya ga ainihin maza ba. To amma a ce misali wata buƙata wani hali ya kai aka bi, sallah ta yi, amma asalatan bai dace a ɗauko ta a ce a naɗa ta ta zama limamiyar ainihin maza ba.
Sai ya ce wa huwa qawlu Abi Hanifa. Wannan magana da na faɗi daga cikin malaman fiqihu, al-Imamu Abu Hanifa ya faɗe ta cewa mace za ta yi wa 'yan uwanta mata limanci, ba za ta yi wa maza ba. Wa Shafi'i, hakanan za ta ainihin wa Imamu Shafi'i ma ya mara wannan magana baya. Illa anna Aba Hanifa kariha zalika wa ajaza zalika. Sai dai Abu Hanifa ya ce ya halatta mace ta limanci ga 'yan uwanta mata, amma duk da haka makaruhi ne. Wa qala Shafi'i, shi ko Shafi'i sai ya ce bala hiya sunna, a ta yi limanci kai tsaye kawai shine sunna ba tare da karhanci ba. Wa mana a malikun min zalika, Imam Maliku ya ce gaba ɗaya ma bai halatta ba, kar ma ta sake ta yi ga 'yan uwanta mata. Qala Aliyu, sai shi Aliyu mai littafi kenan, al-Imamu Aliyu ibn Hazmin, ya ce amma man uhunna min imamatin rijal, amma hana ainihin wato mata game da cewa su yi wa maza limanci, fali anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama akhbara anna al-mar'a taqta'u salatar rajuli, saboda annabi ya bada labarin cewa in mace ta wuce ta gaban namiji yana sallah, ta yanke sallah shi, ta lalata mai sallah. To yayin da ya zama za ta bata maka sallah wucewa gaba kawai in ta yi, ta dan wuce ta gilma, ina kuma a ce tana tsaye kana binta. To sai ce to kun ji fuskar da ta sa ya ce bai halatta mace ta maza limanci ba. Wa anna mawqifaha fi salati khalfar rijal, asali ma aka ce in za ta bi maza sallah ita a can bayan maza take tsayawa. Wal Imamu la budda lahu min at-taqaddumi amama al-mu'tammina, limami ko babu makawa dole ya zama yana gaban mamun shi. Aw min al-wuqufi an yasari al-ma'mum idza lam yakun ma'ahu ghayruhu, ko kuma liman ya zan yana hagun ainihin wato mamu in ya zan su biyu suke sallah. Labudda ko dai liman ya zan yana gaba, ko kuma ya zan liman yana hagu mamu yana dama in su biyu kadai suke sallah. Sai ce falau taqaddamat al-mar'atu amama ar-rajuli laqata'at salatahu wa salataha, da ko kuma laqata'at salatuhu wa salatuha, da a ce mace za ta shige gaban namiji tana limanci, to da sai a ce sallar shi namijin ta yanke, ita ma matar sallar ta yanke, duka sun yi asara. Wa kadhalika law sallat ila janbihi, haka nan da za ta tsaya gefen shi tana sallah, lita'diha al-makan alladhi umirat bihi, saboda ta ƙetare haddin inda aka ce ta tsaya. Faqad sallat bi khilafi ma umirat, dan haka ta yi sallah sabanin yadda aka umarce ta kenan. Wa amma imamatuha an-nisa, amma mace te wa 'yan uwanta mata limanci, fa innal mar'a la taqta'u salatal mar'ati idza sallat amamaha aw ila janbiha. Abin da yasa muka ce ya halatta mace za ta iya wa 'yan uwanta mata limanci, saboda mace in ta shige gaban 'yan uwanta mata ko ta tsaya a dama da mace 'yar uwarta ta mata limanci, ba ta bata mata sallah ba. Walam ya'ti bil man'i min zalika qur'anu wala sunna, kuma ba a samu qur'ani ko sunna ingantacciya wadda suka zo suka yi hani game da mace ta wa 'yan uwanta mata limanci ba. Wa huwa fi'lu khairin, kuma limanci aiki ne na alheri. Wa qad qala ta'ala, Allah kuma ya ce waf'alul khaira, ku aikata alheri. Kaji ko? Sai ce wa huwa ta'awunun alal birri wat taqwa, kuma limanci taimakawa juna ne wajen ainihin bin Allah da tsoron Allah. Domin kuka haɗu kuna sallah a jama'a, madadin a samu lada ɗaiɗai, to za ku samu cikakken lada 25 ko da bakwai. Sai ce wa kazalika in azinna wa aqamna fa huwa hasanun lima zakarna. Yace a ƙarƙashin wannan magana da muka faɗi, inda za a samu mata su kiran sallah ko su iqama, abu ne mai kyau, babu laifi. To duk zai kawo dalilai akan haka. To me dalilan? To yanzu fiqhu kenan ya kawo. Ina dalilan shi? Sai ce haddathana Muhammad ibn Sa'id ibn Nabbat, haddathana Ahmad ibn Abdul Basir, haddathana Qasim ibn Asbagh, haddathana Muhammad ibn Abdul Salam al-Khashni ko al-Khushani, haddathana Muhammad ibn al-Musanna, haddathana Abdurrahman ibn Mahdi an Sufyan al-Thawri an Maisarah ibn Hubayb an-Nahdi wa huwa Abu Hazim الريطة الحنفية. Wata mata mai suna Ritatul Hanafiya tabi'iyya ce, ta ce anna Aishata Ummul mu'minina ammat hunna fil farida. Aisha uwar mu'mine ta yi musu limanci a cikin sallar farilla. Kun ga wannan nassi ne da ke nuna ga mata Annabi Aisha ta yi limanci a cikin sallar farilla. Sannan sai da ya kawo isnadi akan haka, dalilai akan haka, tare da mazajen shi. قال حدثنا يونس بن عبد الله حدثنا أحمد بن عبد الله بن عبد الرحيم حدثنا أحمد بن خالد حدثنا محمد بن عبد السلام الخشني حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا زياد بن لاحق عن تميمة بنت سلمة عن عائشة أم المؤمنين. Daga Aisha uwar muminai har wa yau aka ce annaha ammatin nisa'a, ta yi wa mata limanci fi salatil maghribi, a sallar magariba. Faqamat wastahunna, sai ta tsaya a tsakiyarsu, wa jaharat bil qira'a, kuma ta karatu a bayyane. Yanzu kun ga wannan asarin ya amsa mana tambaya biyu. Za ta iya limanci ga 'yan uwanta mata, kuma karatu inda maza ke bayyanawa ita ma za ta bayyana, domin gashi an ce wa jaharat bil qira'a, ta bayyana karatu. Wa bihi ila Yahya ibn Sa'id, ya ce da dai wannan isnadin da kaji har zuwa kan Yahya dan Sa'idu al-Qattan, an Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada anna Umm al-Hasan bin Abi al-Hasan haddathathu, wata mata mai suna uwar Hasan, yar baban Hasan, ta ba su labari su Qatada, ta ce anna Umma Salamata ummal mu'minina, lallai Ummu Salama uwar mumine, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kanat ta ummuhum fi Ramadana, ta kasance ta nemi musulmanci a watan azumi, wa taqumu ma'ahunna fi saffi, sai ta tsaya tare da su a cikin sahu. Haka mata ya kamata in za su yi limanci, madadin liman da yake ƙetarewa can ya tsaya, to ita limamiyar sai ta tsaya a tsakiyar su, tsakiyar sahun farko. To sai dai an ce sai ta ɗan fito kaɗan dan a iya gane ita ce limamiya, ɗan kaɗan za ta ɗan gota. Kala Aliyun, Aliyun ya ce ita ba wannan ainihin wato waccan mata da muka ji ta karanto wannan hadisi daga ainihin Aisha da aka ce uwar Hassan, yar baban Hassan kuma ko shin mutuniyar kirki ce ko kuwa? Sai ya ce hiya khayyira, mutuniyar kirki ce, mutuniyar alheri ce, thiqatu thiqat, amintacciyar amintattu. Sai ya ce wa hadha isnadun kazahabi, wannan isnadi wajen inganci to kamar gwal yake, kamar zinare. Sai kuma ya sake cewa haddathana Hammamun, Hammamun a nan bilha, haddathana ibn Mufrijin haddathana ibn al-Arabi haddathana ad-Dabari haddathana Abdurrazzaq an ibn Jurayj an Ata'in qala, Ata'u ya ce tuqimul mar'atu li nafsiha, mace in ta zo za ta yi sallah za ta tawa da kanta iqama. Wa qala Tawus, Tawus ya ce kanat Aisha ummul mu'minin ta'zinu wa tuqimu. Aisha ainihin ta kasance ainihin wato tana kiran sallah kuma ta yi iqama. Haka Bai ya ruwaito wannan cewa ita ce limamiya, sai ta tsaya ta kira sallah, sannan kuma ta zo ta yi iqama, kuma ta shige ta ja su a wannan sallar. Wa bihi ila Abdurrazzaq an Sufyan ath-Thawri an Ammar ad-Duhni an Hujaira binti Husayn qalat ammatna Ummu Salama ummul mu'minin fi salati al-asr wa qamat bainana. Har wa yau dai gashi aka sake cewa Ummu Salama, wannan mata mai suna Hujaira ta ce Ummu Salama ta yi mana limanci a sallar la'asar, kun ga farilla kenan, kuma ta tsaya a tsakankaninmu, a tsakiyarmu. Ruwinahu aidan min tariqi Waki'in. Malam Aliyu Ibn Hazmin ya ce har wa yau dai wannan hadisi mun ruwaito shi a ainihin ta hanyar Waki' an Sufiyana bi isnadihi, daga Sufyan al-Thawri da isnadin shi. Wa an Ibn Abbas, sahabi Ibn Abbas ma ya ce ta ummul mar'atun nisa'a wa taqumu wastahunna, ya halatta mace te wa ƴan uwanta mata limanci kuma ta tsaya a tsakiyarsu. Wa an Ibn Umar, daga Ibn Umar, annahu kana ya'muru jariyatan lahu ta ummu nisa'ahu fi Ramadan. Ibn Umar yana da wata baiwa kuyanga sadaka, sai ya sa ta wa ainihin matan shi limanci a watan azumi. Wa an Ata'in wa Mujahidin wal Hasan jawaza imamatil mar'ati lin nisa'i fil faridati wat tatawwu wa taqumu wastahunna fi saffi. Waɗannan manyan malamai cikin tabi'ai, Ata'u da Mujahid da Alhassan al-Basri, suka ce suna ganin halal ne, daidai ne in mace ta wa 'yan uwanta mata limanci ko a farilla ko a nafila, sai ta tsaya a tsakiyarsu a ainihin cikin sahu. Wa anin Nakha'i wa Sha'abi, haka nan daga al-Imam Nakha'i da Sha'abi, su kuma suka ce la ba'asa bi an tusalli al-mar'atu bin nisa, babu laifi mace ta wa 'yan uwanta mata limanci fi Ramadana, a cikin watan azumi, wa taqumu wastahunna, sai ta tsaya ainihin a tsakiyarsu. Qala Aliyun, sai shi Aliyu mai littafi Ibnu Hazmin sai ya ce wa qala al-Auza'i wa Sufyan ath-Thawri wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rawi wa Ishaq ibn Rahawayh. To asalin malaman hadisi in suka zo Ishaq dan Rahawayh, duk wani suna da ke da Rahawayh sai su cire wannan waihi ɗin, saboda mummunan suna ne, harshen Farisanci ne, yana bayuwa zuwa ga murya ko kururuwar shedan ko makamantan haka.
Dan haka malaman larabci sai su tabbatar da shi kamar Sibawaihi, amma malaman hadisi in suka zo a isnadi sai a ce Ishaqa ɗan Rawiya, sai a lalata ƙarshen sunan dan kar ya zan wata muguwar kalma ta fito a cikin maganar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Saurin da Abu Saurin, waɗannan dukkan su malaman fiqhu ne daga cikin tabi'ai. To abin da yake damun mu jama'a, wallahi ba mu san malaman fiqhu ba ne. Mu da an ce malaman fiqhu sai mu fara tunanin mai Iziya ko mai Ahalari. Waɗannan gaskiya malaman fiqhu ne, ba wanda yake shakka akan haka. Amma kafin su akwai wasu manya daga sahabbai da tabi'ai. Shi yasa zaka ji yanzu zamu zo mu karanta hadisin magana jilsatul istiraha. Zaka ji in aka zo za a ce Abu Humaidin Sa'idi yana zaune cikin sahabbai 10, sai ka ji an ce har ma da Abu Qatada. Mai yasa? Wai dan ka ɗauka taron yuyuyu ne kawai, ana nuna maka ƙwararrun malamai ne na fiqhu, har ma da wani gogaggen malamin fiqhu cikin sahabbai. To amma mu da an ce malaman fiqhu sai mu fara tunanin waɗannan na ƙarshen. Mu san cewa cikin sahabbai akwai malaman fiqhu, cikin tabi'ai akwai malaman fiqhu, cikin atba'u tabi'ina akwai malaman fiqhu, su ne su Imamu Malik. To daga nan kuma sai aka fara ƙasa ƙasa har aka zo kansu wannan mai Iziya ne, mai Risala, mai Askari, mai Qurtubi, mai duk waɗannan malaman fiqhu ne. To gashi yanzu manya-manyan ainihin tabi'ai daga cikin malaman fiqhu aka ce an samo daga gare su suka ce me? Yustahabbu anta ummal mar'atun nisa'a, mustahabbi ne an so mace te wa mata 'yan uwanta limanci, wa taqumu wastahunna, kuma sai ta tsaya a tsakiyarsu. Mun gane wannan da kyau? Ma'ana yanzu ashe a ce gidanmu mata da yawa, madadin a bar matan nan wannan ta ga dama ta yi sallah, wannan bata ga dama ba, wannan ta ga dama ta yi da wuri, wannan bata ga dama ta yi, sai a ce an tattara su gaba ɗaya. Wance kin fi su iya karatun Alkur'ani, kin fi su sanin fiqh, kin fi su sanin addinin musulunci, kina da kula da kamewa da mutunci, ke ce limamiyarsu. To in aka zo to wance ke ce ladaniya, ina ma'anar ladanci? Ai ba lasifika za ku sa musu ba, ai ba buɗe murya za ta yi duk duniya ana jin ta duk makwabta ba. A'a, kiran sallan nan da aka ce da ƙira'an nan da aka ce za su yi a bayyana fa, ba wai ana nufin za su yi ne irin yadda mu maza muke ba. Shi yasa kaga mai Risala ya fassara sai ya ce wal mar'atu dunar rajuli fil jahari, ya ce mace tana ƙasa da namiji ne a wajen bayyana karatu. Bai ce akasar rajuli ba, bai ce akasi ba, ya ce ƙasa. To tun da aka ce ƙasa, ma'ana yanzu kai in ka zo Allahu akbar, Allahu akbar misali, a'a to ita ba haka za ta yi, sai ta Allahu akbar, Allahu akbar misali, yadda matan da ke kurkusa ɗin nan za su san to lokacin sallah su ta azahar yayi, za a yi sallah ƙarfe 1:30, to yanzu ƙarfe 1:15 kowace ta kintsa. Ina fatan mun gane. To kaga sai ya zama an tarbiyyantar da mata akan abubuwa. Yanzu akwai abubuwa da dama mun karanta a nan cikin Ahkamul Jana'iz, kuma za mu sake karanta insha Allah cewa ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda ainihin sahabi ya rasu, a wannan Abdurrahman bin Aufin ko wane ne, sai suka ce a shigo da gawar shi cikin gida su yi mishi sallah. To ba wanda ya ga sun yi bakon aiki, inna ma surutun da aka yi musu shine da suka sa aka shigo da gawar ta masallaci ta ƙetare ta shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan daga masallacin Annabi akwai ƙofa da ta shiga ta hanyar ɗakin Aisha. To sai suka ce a shigo da gawar ta cikin masallaci ta ƙetare. To mutane sai aka yi ta surutu, yau matan Annabi sun yi bid'a, matan Annabi yau sun saba addini, sun kawo sabon abu, sun shigar da gawa an wuce da ita. To ba ana aibanta su akan sallar ba ne. Sai Aisha ta ce kai jama'a, wace irin mantuwa kuke da ita, wace irin gaggawar mantuwa kuke da ita? Sha nake 'ya'yan Baiba da wane da wane da suka rasu su biyu a cikin masallaci Annabi ya kawo gawa sai musu sallah. A cikin masallaci Annabi ya sallah gawa, mu dan mun ƙetare da gawa kawai sai a ta mana surutu. To akwai hadisi ne da Annabi yake cewa wanda ya sallar gawa a masallaci fala shay'a lahu. To fala shay'a lahu ɗin nan sai wasu suka ainihin ɗauke shi da wata ma'ana. Don duk sanda wani abu ya shiga kwakwalwarka, to in wani akasin shi ya zo sai ka yi ƙoƙarin murɗa wannan ya daidai da na kwakwalwarka. To matsalar da ke faru, mutane sun ɗauki cewa yin sallar gawa a masallaci laifi ne. To saboda haka ana cewa Annabi ya ce wanda duk ya sallar gawa a masallaci fala shay'a lahu, ba komai. To sai suka ɗauka ba komai bai da ladan komai. Sai aka ce a hadisin ya zo ne don ya kora laifi, babu komai ga wannan wanda ya sallar gawa ɗin. Ba wai yana cewa baka da ladan komai ba, amma Laifi da ake tunani babu laifi din akan haka. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Abinda malamai suka ce, in gawa na zubar da jini ko tana zubar da wani abu, shine aka hana a shigo da ita masallaci don kar ta najastar da masallaci din. Amma ba asalatan ba cewa kai ku ɗauko gawa ku shigo da ita ba, amma buƙata ta iya yiwa an zo za a yi sallar gawa sai ga ruwan sama, sai a ce to tunda kusa da masallaci ne a shiga masallacin nan mana, babu laifi. Kaga buƙata ce ta kai. Ina fatan mun gane. Ko kuma irin yadda za a ce an yi mutuwa, gashi dab da sallar juma'a an gama hada, to ko za a kai shi sallar juma'a wurin sallar juma'a saboda jama'a da yawa, sai liman ya ce ku shigo da shi, babu laifi, sai a shiga sai a yi. Hadisai ne sai yayi suna cikin Abu Dauda da Musnad Imam Ahmad. Allah ya shiryar da mu. To gashi shine sai aka ce waɗannan malamai suka ce mustahabi ne, an so ma mace ta yi ƴan uwanta limanci. Qala Aliyu, sai Aliyu ya ce ma na'lamu liman iha min at-taqaddumi hujjatan asla. To da za a ce kuma mace ta wuce gaba ga 'yan uwanta mata kamar yadda namiji ke wucewa liman fa, ko ya zama laifi kuma wannan? Sai ce a'a, hana cewa ta wuce din babu wani dalili, inna ma dai an so ne kawai dai ta tsaya a tsakiya din, amma in ta wuce kamar yadda namiji ke wucewa babu wani. Sai ya ce wa hukumuha indana at-taqaddumu wa hukumuha indana at-taqaddumu amama an-nisa wa ma na'lamu liman mana'a min imamatihinna min imamatiha an-nisa hujjatun asla. Yace hukuncin mace mu dai a wurin mu, Aliyu shi Ibnu Hazm yana bayyana yanzu fahimta shi ne, shine mace ta wuce gaba kawai. Yace domin waɗanda suka hana limancin mace ma asali ba mu san hujjarsu ba, balle waɗanda suka hana wucewa. Iyaka dai an ce Aisha da wacece da wacece suna tsayawa a tsakiyar mata. Wannan baya hana kuma dan mace ta wuce a ce ainihin wato bata kyauta ba, baya hana a ce wai ta yi laifi, a'a, ba ta yi laifi ba dan ta wuce. Sai ce la siyama huwa qawlu jama'atin min sahaba, musamman an samu da dama daga cikin sahabbai sun ainihin ba da magana irin wannan, kama auradnahu, kamar yadda muka faɗi, an samu sahabbai da dama sun nuna babu laifi mace ta limanci. Wala mukhalifa lahum yu'rafu min as-sahaba radiyallahu anhum aslan, kuma ba a samu wani sahabi ƙwaya ɗaya da ya saba wa sauran sahabban nan ba game da halaccin mace ta limanci. Wa hum yu'azzimuna hadha idza wafaqa hawa'ahum. Yace waɗanda suka saba wannan ka'ida suka ce bai halatta mace ta limanci ba, in aka samu wata matsalar da suka samu sahabbai sun dace da abin da suke so, to in kai ka saba wa abin sai su ce kun ga ya saba wa sahabbai. Sai Ibnu Hazmin ya ce to gashi yanzu an samu sahabbai sun yadda mace za ta yi limanci, to in dai da gaske ne duk abin da sahabbai suka dace da shi za ku amince, to sai ku amince da wannan. Sai ya ce wa yarawnahu khilafan lil ijma, sai su ga wai da sahabbai za su yi magana, kai ka saba wannan magana, sai su ga ka saba wa ijma'i. Mun gane wannan? Sai ce wa huwa sahalun alaihim khilafuhum idza ko iz lam yuwafiq hawa'ahu. Yace yayin da ya zan kuwa fahimta ko ra'ayin sahabbai bai dace da nasu ba, to abu ne mai sauƙi su saba wannan ainihin magana. Wa billahi tawfiq, Allah ya datar da mu. Jama'a kun ji wannan ita ce magana farko wadda a taƙaice babu laifi mace te wa 'yan uwanta mata limanci, kuma in ta tashi sallar magariba raka'o'i biyun farko, da sallar isha raka'o'i biyun farko, da raka'o'i biyun nan na sallar asuba, duk waɗannan a bayyana ake karatunsu ko? To ita ma mace ainihin a bayyana za ta yi karatunsu. Amma raka'a ɗaya ta ƙarshen sallar magariba da raka'o'i biyu na ƙarshen sallar isha da sallar azahar da la'asar, waɗanda duk a ɓoye ake karatunsu kamar yadda namiji yake a ɓoye, haka ma mace ma a ɓoye za ta yi. Ina fatan jama'a an gane wannan da kyau. To wannan ainihin shine abin da za a faɗi insha Allah. Allah ya taimake mu. To wannan magana dama Ibn Hazmin ya kawo ta a cikin wannan littafi kamar yadda muka faɗi, mun karanto ne daga cikin wannan mujalladi na biyu daga shafi na 219 zuwa 220 daidai, kuma ya kawo ta a can baya a cikin ainihin wato shafi na 123. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To dangane da tambaya ta gaba wadda tana da alaƙa da ainihin wato ita dai sallar mata, ina hukuncin matar da hijabinta ko zaninta bai saukan mata ƙasa haka, misali a ce sauka ƙasa haka ya rufe ba haka? Wannan shine abin da ake so ga dukkan mace, rigarta ta sauka ta rufe kafafuwanta gaba ɗaya yadda zai zama ba a ganin kafafuwan. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, in mace te sujuda a sallah haka ake so, haka kun ga haka, to haka ake son wannan riga ta dawo ta ainihin rufe mata haka. Ko mun gane? To sai ya zan yanzu rigar wance ko hijabin wance Bai sauka ƙasa ya rufe mata ƙafafuwa ba, ana ganin ƙafafuwanta ko tana tsaye ko a sujuda. Gaskiya ingantacciyar magana wannan ita ce sallata ta ɓaci, domin wajibi ne mace ta rufe jikinta gaba ɗaya. Inda sassauci yake kawai in rigar ta rufe mata saman ƙafafuwanta nan haka, to wannan babu matsala dan ya zan ta yi sujuda an ga bayan tafinta nan, domin nan ba shi cikin al'aura nan ƙasa, amma nan sama to yana cikin al'aura. To in ya bayyana to kamar kai ne namiji a ce kai sallah da gajeren wando, ana ganin ainihin rabin cinyarka da gwiwarka, kaga baka da sallah. Allahumma sai a halin larura. Shi yasa muke shawartar mata, ina ma da a ce ki ɗinka wata zulumbuwar riga wadda da wadataccen hijabi wanda za ki rinka sallah da su, domin ya zo cikin sunna cewa ba ma wai sallah ba, haila wannan mata suna ware rigar haila a zamanin sahabbai, inda ta fara haila sai ta ɗauko rigarta ta haila sai ta sa, yadda duk wata larura, duk wani jini, duk wata matsala ya ƙare a jikin wannan tufafi. Tana tsarkakuwa sai ta cire ta, ta je ta wanke sai ta aji. Ina fata an gane wannan. Sannan sai matsalar da ta shafi kaya yalo. Ya zo a cikin hadisin Sahihu Muslim da Musnadul Imami Ahmad, annabi ya ga wani sahabi mai suna Abdullahi dan Amr da kaya yalo, yalo mai ruwan kwai, mai ruwan gwaiduwar kwai ko kuma mai ruwan goro, duk kusan iri ɗaya. To yalo ɗin shine kalar wannan takardar da ke hannuna. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, hala mahaifiyarka ta baka wannan kaya, mai yiwa mahaifiyarka ta baka, ma'ana ishara akan wannan kayan mata ne. Sai annabi ya ce ka je ainihin ka ƙona su. Shine ya cire su ya je ya saka su a murhu sai ya ƙona su. Wannan hadisi yana cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Muslim. To da wannan hadisi sai aka tabbatar da cewa bai halatta ba ga ɗa namiji ya sanya ainihin tufafi yalo ko kuma mai ruwan kwai. To amma ga mace fa wannan babu laifi, ga mata wannan babu laifi, domin wannan hadisin ya yi ishara da ya ce hala mahaifiyarka ko mai yiwa mahaifiyarka ta baka. Sannan karar akwai asarai waɗanda al-Imam al-Baihaqi da Abubakar ibn Abi Shayba da al-Imam Abdurrazzaq San'ani suka ruwaito a cikin musannaf ɗinsu cewa ga mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ainihin ɗinka yalon kaya suna sawa. To babu laifi akan haka. Jama'a mun gane wannan da kyau? Wallahu a'lamu. Tunda dai shari'a ta hana namiji ya sa irin waɗannan kaya ya bari kawai, shine abin da ya fi zaman lafiya gare shi. Allah ya taimake mu. Ku duba hadisi yana nan cikin Bulugul Maram. Nawawi a cikin sharhin shi na Sahihu Muslim ya yi cikakken bayani shi ma insha Allah. To sai matsala ta gaba dangane da abin da ya shafi qabdu na mata. Mata su sani sanya doguwar riga kadai haka bai isar wa mace ba fa, sai ta kawo wadataccen hijabi wanda zai sauka aƙalla ya rufe iyakar kwankwasanta yadda in tana tafiya ba za a rinka ganin juyawar jikinta ba. Mata su san wannan, domin suna fahimtar kamar in ta sanya doguwar riga, to galibi doguwar riga in mace ta sanya ta in tana tafiya ana ganin jikinta na kaɗawa. To abin da ake gudun ya faru kenan. Don haka aka ce kar ta sanya rigar da za ta zan matsatsiya, kar ta sanya mai shara-shara wadda za a rinka hangen jikinta, sai ta sanya mai kauri sannan mai faɗi wadda ko tana tafiya ba za a ga karin jikinta ba. To hijabin da za ta sa ko jilbabin kuma an so da ya sauka ƙasa. To irin wannan da suke sawa iya wuya gaskiya ba daidai ba ne, domin ana ganin ainihin yadda karin nonansu yake ko kuma juyawar jikinsu. Wannan kuskure ne ga mata. To in mace ta sanya babban hijabi wanda ya rufe mata jiki gaba ɗaya, in ta zo sallah ya tabbata a cikin sunna yin ƙabdu, runguma hannu a sallah. To yanzu in ta zo za ta yi sallan nan, za ta tattaro hijabin nan ne haka ta riƙe shi a kafaɗinta haka, ta haka, ko kuwa a cikin hijabin za ta rinƙa runguma hannunta. Bayan kuma ya zo cikin hadisi sahihi na Abu Dauda, annabi ya hana mutum ya yi ayyukan sallah a cikin riga ko a cikin mayafi. A ce ka zauna kana sallah kana tahiya, sai ka lulluɓe jikinka da mayafi ko kana da malin-malin kawai, ko hannayenka nan ba a gani haka. To sanyi ne ko larura ko rashin sani, aka ce dai bai halatta ba. To misali, to shin ita mace fa, gaskiya game da mace akwai sassauci akan wannan. Game da mace akwai sassauci akan wannan. Mace in ta ainihin kabbarta sallah, Ya zan wannan hijabi ya sauka ƙasa ya yi yawa yadda in ta ce sai ta tattaro shi, ko ya zan hijabin ne ma kaɗai ta sa, don za ta iya sanya hijabin dogo ya zan ya rufe mata jiki, to kagan ta tattaro kuma za a ga zaninta. Ko kuma ya zama in ta tattaro ɗin haka ta riƙe shi gefe da gefe, to zai zama mata aiki kuma a wajen sallah, to zai zama mata mai sauƙi in ta kabbara haramata sai ya zama ayyukanta na sallah tana yi ainihin a cikin wannan hijabi. Insha Allahu ina fatan ya zan babu laifi akan haka. Ya zan wancan hukunci za a yi sassauci game da su, saboda me? Saboda halin da mata suka samu kansu, wasu abubuwan sukan samu sassauci a kansu. Dangane da ƙabdu, ƙabdu ita ce abar da ta tabbata, hatta Sayyidina Ali ya ciro ta ma daga cikin Alƙur'ani da ya zo fassara inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, sai ya ce fasalli li rabbika wanhar na da fassarori da dama. Na daga cikin fassarorin wanhar, ka soke dabbobi wajen layya ko wajen hadaya. Wanhar ya ce kuma ka aza hannunka akan annaharu, annaharu ƙirji. Ya ce fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka, wanhar kuma ka aza hannunka akan naharu. Wannan ya zo a cikin littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, ya zo kuma a cikin littafin Nail al-Awtar tare da ainihin sharhin matanin gaba ɗaya. A taƙaice, in ka tashi za ka yi sallah, namiji ko mace, qabdu ake yi ko wad'u, guda biyu ne. Qabdu shine riƙewa, ka sa waɗannan yatsu guda huɗu haka, sai ka tallafo ƙasa, babban kuma sai ya tallafo sama, sai wuyan hannunka na hagu nan sai kai haka. An gane wannan? Sai ka aza a kan ƙirji, sai zama qabdu kenan. Akwai kuma wadu'u, shine azawa, ɗorawa, waɗannan yatsu sai ka miƙe su sai kai haka. To wannan shi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yadda wasu ke yi su wuto nan ko su riko haka ko haka, a'a, ba haka ne ake ba. Shi yasa mai Ahlari yayi gaskiya da ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Bai halatta mutum ya aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ilmance. In bai sani ba fa, wa yas'alul ulama, ya rinka tambayan malamai, ya rinka koyi da malaman sunna. To saboda haka jama'a mu san wannan da kyau. Namiji da mace abin da ya kamata kenan, domin mazhabin Hanafiya sun bambance cewa namiji in ya zo sallah ya yi haka. Don haka za ka ga Indiyoyi da Pakistan da Bangladesh da sauransu, za ga sun tashi sallah galibi a kan cibiya ko a ƙasan cibiya za ga sun riƙe. Suka ce mace kuma ta aza haka. To malamai suka ce babu wani dalili da ya bambance tsakanin namiji da mace, don haka da namiji da mace duk za su aza akan ƙirji ne. Sannan matsala ta gaba, don har yanzu muna kan matsalar mata ne, shin mata a sallah za su yi haka ne su matse kafafuwansu, kafa hagu da dama a matse ta, ko ko za su buɗe kamar yadda namiji ke buɗewa? Ingantacciyar magana, maza za su buɗe kafa, mata za su buɗe kafafuwansu kamar yadda namiji ke buɗewa. Domin dalilan da suka ce mata su rintse kafafuwansu haka, dalilai ne waɗanda dukkaninsu masu rauni, ba su tabbata ba. Na daga cikin dalilan nan akwai hadisi wanda al-Imam Abu Dauda ya ruwaito a cikin littafin shi Kitabul Marasil daga Ibnu Habib, Yazid ibn Abi Habibin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata su rinka haɗe jikinsu a cikin sujuda, domin mace ba kamar namiji ba ne. To wannan yana da matsala. Matsala ta farko shine Yazidu dan Abi Habib tabi'i ne, ya ce Annabi ya ce, waye malamin shi? Ya zama mursali kenan. Malamai kuma, Imam Muslim a cikin muqaddima yana cewa wal mursalu indana wa inda ahli ilmi bil akhbari laysa bi hujja. Mursalin hadisi a wurin mu musu Muslim da sauran malaman hadisi ba hujja ba ne, domin mutumin da bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya ce Annabi ya ce, inda an tabbatar sahabi ne ya gaya mai da sai a karɓa, amma tabi'i na yin riwaya daga wurin dan uwan shi tabi'i. Dan haka ingantacciyar fassara ta mursali, definition na mursali shine al-mursalu ma qala fihi tabi'i qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aw fa'ala shay'in min dhalik. Mursali shine tabi'i ya ce Annabi ya ce ko Annabi ya aikata ko makamantan haka. To da wannan ne da kuma wani ainihin hadisi da aka ce wai Abdullahi dan Umar ya kasance yana umarnin matan shi a sallah in sun zo zaman sallah kasi irin zaman sallar da maza suke yi. Maza dai a sallah suna da zama ainihin uku, ko dai zaman iqa'a shine irin wannan zaman, wannan kenan, bari a kwatanta aikace haka gashi, shine zaman iqa'u. Mun gane wannan zaman iqa'a. Wannan zaman ya zo a cikin sunna tsakanin sujuda farko kafin kai ta biyu zaka iya yin wannan zaman. Ya tabbata a cikin hadisin Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Muslim daga sahabi Jabir da Ibnu Abbas. Ina fatan mun gane wannan.
In ka so kuma kai sujudar farko ka iya yin wannan zaman, daidai ne. Amma shi wannan zaman kaɗai ana iya yin shi ne wani lokacin a tsakanin sujuda guda biyu. Ba a yin shi a wajen tahiyar farko ko ta biyu. Wajen tahiyar farko ko kuma sallar juma'a mai raka'a biyu, ko sallar idi, ko sallar roƙon ruwa, ko sallar asuba, ko duk wata sallah mai raka'a biyu ko ɗaya kamar witiri, to irin wannan zaman kaɗai ake yi. Shi ake kira aliftirash. Ka zauna akan ƙafarka ta hagu ka kwantar da ita, ta dama kuma sai ka kafe yatsun su fuskanci alƙibla. To sallar idi da sallar roƙon ruwa da sallar juma'a da sallah da za ka yi raka'a biyun farko kamar sallar isha raka'a biyun farko, wannan za ka yi. Haka sallar asuba, haka sallar shafa'i haka za ka yi, haka sallar wutiri haka za ka yi, haka raka'o'in nan na tarawihi duk haka za ka yi. Amma in sallar ta zama azahar ce raka'a ƙarshe, ko la'asar ko magariba ko isha raka'a ƙarshe, ko duk wata sallah wadda take makamancin haka, to sai ka yi irin wannan zaman, sai ka goce ƙafarka ta hagu ta fito ta ƙarƙashin ƙafarka ta dama, gwiwarka ta dama kenan, sai ka kafe yatsunka haka na ƙafa. Za ka iya yin haka. Wani lokacin kuma za ka iya kwantar da wannan ƙafar taka ta dama, yatsun sai ka kwantar da su haka. Duk ya zo a cikin sunna. Wannan ya zo cikin Bukhari da Muslim, wanda za ka kafe yatsun su fuskanci alƙibla a wannan zaman kenan. Wannan kuma ya zo a cikin Musnadul Imami Abi Ya'ala da isnadi ingantacce cewa wani lokacin annabi yana yin haka. To wannan babu laifi. Na? A mutum ya miƙe kafar shi haka kuma baya? A wannan kuma ban san wannan ba. Amma dai wanda na sani shine haka dai ko hakan din. Ko risala ta zo da shi, littafin risala na fiqh. Jama'a mun gane wannan da kyau? To in muka dubi waɗannan abubuwan da kyau, to da namiji da mace duk haka za a yi wannan zaman. To sai ya zo a cikin cewa wai Ibnu Umar ya kasance wai matan shi sai ya ce in sun zo sallah duk zaman da za su yi, su zaman harɗe haka. Muna ce mishi zaman sarki ko zaman kutuku, ɗan kutuku da ake kiɗa, in ana kiɗa ɗin nan wanda yake ɗan kaɗa ɗan kutuku, kaga irin wannan zaman yake ko? A to masu yi suna zaman kutuku, to wai haka. A'a, wannan zaman tarabbu'i, zaman harɗe, an samu annabi yana yi a sallah in bai da lafiya. Alama ce ta tsaiwa, kamar baka da lafiya ba za ka iya tsaiwa ba, to in aka ga kana sallah a zaune, aka ganka a haka, to wai alama a tsaye kenan kake. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Alamar a tsaye kenan kake haka in kai haka. To wai cewa Ibn Umar wai duk zaman da matan shi za su yi a sallah wai yana cewa su yi haka, to wannan hadisin dai munkari ne, bai tabbata ba. Ku karanta ƙarshen littafin Sifatu Salah da kuma silsilar ahadith da'ifa a cikin ainihin mujalladi na 6. Allah ya shiryar da mu. To jama'a, waɗannan takaitattun bayanai kenan dangane da abin da yake da alaka da su mata ɗin. Dangane da abin da yake da alaka da kuma mu da su ɗin, wato tambayoyin kamar yadda na gabatar, an yi tambayan ne wasu tambayoyin mata suka yi, wasu tambayoyin maza suka yi, kuma sai zan duk sun shafi maza da mata. Ga waɗannan abubuwan. Abu na farko, ina hukuncin ta'awuzi a sallah? To ta'awuzi a sallah ko ba a sallah ba, ga ingantacciyar magana dai ga duk wanda zai karatun Alkur'ani wajibi ne, domin nassin Alkur'ani ya shar'anta haka. Fa idza qara'ata alqur'ana ko fasta'iz billahi, umarni ne in zaka karanta Alqur'ani fasta'iz billahi. To ya kamata mu fahimci ayan nan da ita da ayar alaula da makamantan haka. A ka'idar larabci na hau suka ce idan iza ta taso fi'ili madi a gabanta, to yana nuna ainihin mustaqbal ne. Iza qara'ata, ba wai in ka karanta ba. Iza qara'ata, idan zaka karanta Qur'ani. Dan haka sanda zaka fara karatun sannan ne kafin ka fara sannan zaka yi ta'awuzi. Sannan idza qumtum ila salati, in za ku tashi sallah faghsilu wujuhakum, wannan ita ce ka'ida. Shi yasa larabci sai ka je ka koyi asrar ɗin shi. Ku duba Imamu Shafi'i, balarabe ne, ba ƙuraishe ne, jinin Aliyu ibn Abi Talib ne fa Imamu Shafi'i, amma yana karantar da ɗalibai, ya zama babban malami. Wata ran sai wata kalma ta rikice mai, sai ya fassara ta da akasinta, saboda kun san akwai kamanni. Misali yanzu a ce kai ɗan boko ne, ka yi digiri, ka yi digirgir, ka dingire duk abubuwa, ka kai matuƙa, kawai sai kalma sai ta zo ta baka mamaki a cikin ɗalibanka kana lecture. Kalmar poverty da kalmar poverty, bambancin su kawai shine V da B. Poverty, Wannan kuma poverty da u ko? To wannan poverty, to wajen pronunciation ka san Bahaushe yana samun kanshi a matsalar V da B, sai ya haɗe su ya ce very good B a halin V. Aha, to sai poverty alleviation, gusar da talauci, sai ka je ka ce poverty alleviation, gusar da balaga. To sai a fara daga kanka, ya za a gusa ai mana tunda kai gurguwa fasara kaga. To sai Imamu Shafi'i ya zo fassara kalma sai ta mai haka. Misali kalmar labinatu, labinatu bulo ko tubali, to jam'in shi plural shine labinu, labinu sai kai ba kasara. To kaga ba a yi wasali ba, da shi da labnu na nono wanda ake ɗaure baɗin, sai ka iya kiran wannan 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 labnu nono, labinu blocks, bambancin kenan. To kaga in ba wasali fa, to sai wata ran sai kuskure zai fassara wannan, sai fassara wannan, sai aka gyara mai. Shi kuma ya ce yana balarabe har a ci gyaran shi a larabci, sai ya rufe makarantar. Ya ce shi bai yadda yana balarabe ba ƙuraishi kuma wai yayi larabci kuma ɗaliban shi su ci gyaran shi, ya ce shi bai yadda ba, dan haka bai zama malami ba. Sai ya rufe makarantar, sai ya koma daji, ya je shiga cikin larabawan ƙauye masu kiwon raƙuma waɗanda ba wani yare da suka iya a duniya sai larabci. Sai da ya shekara 7 yana raka su kiwo, yana kwana tare da su, ya wuni tare da su don ya jiya suke larabci. To shine fa da ya buɗe makarantar, habba malam, shi yasa an kana karanta littattafan shi kamar al'ummu ko risala, sai kaga yana sarrafa larabci kamar wahayin larabci ake mishi. Waƙa kuma har yake yaban kanshi yake cewa walau la shi'ru bil ulama yuzri, ba dan waƙa in ta yawa tana rage wa malamai daraja ba. Yace la kuntu yawma ash'ara min labidi, yace a yau da sai na fi labidu iya waƙa. Labidu wani mawaƙi ne wanda har annabi sai da ya yabe shi. Yace kalimatu haqqin qalaha sha'irun fil jahiliya kalimatu Labid, maganar gaskiya da mawaƙi na jahiliya ya faɗa ita ce wadda Labid ya faɗa. Ya ce ala kullu shay'in ma khalallahu batil. Ya ce jama'a ku saurara, ala kullu shay'in ma khalallahu batil, ya jama'a duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. A jahiliya ya faɗi wannan, annabi ya ce to ba wanda ya fi shi gaskiya a maganar jahiliya. Labid ya musulunta daga baya, mawaƙi ne ƙwararren mawaƙi wanda ya goge. To sai Shafi'i ya ce ba dan waƙa in ta yawa malami kullum yana waƙa kullum yana waƙa darajar shi za ta zube ba, ya ce da sai na fi wannan waƙa. Shi yasa yana da diwani guda cike da waƙoƙin shi ne, waƙoƙin Imamu Shafi'i, ya yi waƙa akan kaza, ya yi waƙa akan kaza. Da ya tashi ya yabi su kansu Ahlul Baiti, mutan gidan annabi, ya yabi kansu. To gashi nan dai, to al-Imamu Shafi'i kenan. Don haka a taƙaice jama'a, in za a fara karatun Alkur'ani za a yi ta'awuzi. Amma Ibnul Asir a cikin littafin shi ya Ibnul Jazari a cikin littafin shi mai suna Annashar fil Qira'atil Ashar ya ba da labarin wasu da suka yi wa aya gurguwa fasara, suka ce wai sai ka gama kira'a tsaf sannan sai ka yi a'uzu din. Ya ce to wannan kuskure ne, sun dubi zahirin ayar ne, tunda an ce idza qara'atal qur'ana, kamar yanzu yadda muke da yan kalakato a nan, sai su ce ai tunda Allah ya ce idza qumtum ila salati, ai sai an kabbarta sallar ne za a alwala, tunda Allah ya ce idan kun tashi. Sai aka ce ai ba haka larabcin kuma yake hukunta ba, larabcin yana hukunta idan za ku tashi, idza aradtumul qiyama. Ina fatan mun gane wannan. To ta'awuzi ɗin nan a sallah ko ba a sallah ba, yin shi shine yafi daidai. Malamai sun yi saɓani, shin a sallah a kowace raka'a? Don an samu annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wasu sun ce a kowace raka'a, wasu sun ce a'a ba a kowace raka'a ba. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Sifatu Salati ya tabbatar da cewa a kowace raka'a ya kamata a yi, domin kowace kira'a mai zaman kanta ce. Dan in raka'a farko ta lalace ba ta da alaka da ta biyu, in ta biyu ta lalace ba ta da alaka da ta uku. To don haka sai ya ce in ka kabbarta sallah raka'a farko ɗin nan, bayan ka yi addu'o'i na buɗe sallah, du'a'ul istiftahi, to sai kuma ka zo ka yi ta'awuzi ɗin nan. To ya zo a cikin hadisin Abu Dawud da Tirmidhi daga Abu Sa'id al-Khudri, sahihin hadisi. Annabi in ya tashi yin ta'awuzi a sallah yana a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina roƙon Allah mai ji, as-sami'u al-basir, mai ji mai basira, mai ji mai gani, ya tsare daga shaidani jefaffe, min hamzihi, daga hamz, hauka da yake sawa, Wa nafkhihi, da kuma batarwa da yake, wa nafsihi, da kuma waƙa da yake sa wa mutane. Ma'ana yanzu kana roƙon Allah ya tsare ka daga shaiɗan kar ya buge ka, shigan jiki da shaiɗan yake ko ya make ka. Wannan yana tabbatar mana da cewa ashe gaskiya ne yana faruwa. Kuma ga nasoshin hadisai ma yana ya ci zo cikin Abu Dauda, annabi yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an yatakhabbatani shaytanu inda al-maut. Allah ka tsare ni kada shaiɗan ya buge ni yayin mutuwa. Shaiɗanun aljanu sukan buge ka lokacin da zaka mutu, sai su buge ka, sai zan ka zama unconscious. Shi kuma Allah in ajalin ka yi ba zai jinkirta ba, sai a zara ranka baka cikin hayyacinka, shikenan wai sun maka muguntar ka samu kalmar shahada ka faɗi. Wannan kam ni akwai wata aljanar da muke te furuci akan haka, mune wata mata ruƙuya, ta ce uwar wannan mara lafiyar, ta ce lokacin da ta zo za ta mutu, ta ce sai muka buge ta, sai da muka an zara ran sannan muka gudu muka bata gudu. Kasadin yana nan na ɗauka. To shine sai da ita mara lafiyan ta watsake ta samu kanta, sai muka tambaye ta, kina nan sanda mahaifiyarki ta rasu? Ta ce tana zaune tana kallo ma tana kuka. Me ya faru? Sai ta ce su ma ta yi, da ta sume shi kenan kawai daga nan shi kenan sai ta fita hayyacinta. To wannan ya tabbata cikin hadisi, gashi annabi na roƙon Allah kada Allah ya ba shaidanu dama su yi mishi haka. Yana daga cikin ƙiyayyar da ke tsakaninmu dama da su. Allah ya raba mu da sharrinsu. To annabi yana roƙon Allah kar su sa mai haka, yana roƙon Allah kar su sa shi ya zama ainihin wato ɓatacce mai girman kai mai ji da kai, sannan kar su sa shi ya zama mai waƙa. To waƙa iri biyu ce a musulunci, akwai waƙar da take haramun, akwai waƙar da take halal. Waƙar da take haramun kamar magana ce, manzo Allah ya ce waƙar da take haram kamar magana da take haram ce, waƙar da take halal kamar magana da take halal, matsayin su ɗaya. Domin an samu shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallama yakan rera. Wata rana ainihin Aisha ta zo ta ce, ya manzon Allah, za mu je an ɗaura yarinyar nan aure, za mu je mu kai ta gidan miji. Sai annabi ya ce, to kun san fa mutanen Madina mun zo mun hana su irin al'adunsu na gargajiya, to in an ɗan je gidan akwai 'yan waƙa da za a yi? Sai ta ce, ai ka san ba mu iya waƙa ba ya manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce, haba ko dan atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula dhahabul ahmar ma halna biwadikum. Sai Aisha ta kyalkyale da dariya. Annabi ya dan koya mata irin yau mun cika, yau mun cika gidan da ƙyale ƙyale, ai sai ku dan yi wannan ma kaɗan haka. Misali wannan ya zo cikin Sahihul Bukhari, sannan ya zo a cikin Bukhari har wayo babin sallar istisqa'i. Annabi ya ce wa sahabbai, ɗan uwanku da ke waƙa yana yabona, gaskiya ike faɗi ba ƙarya ba. Shine Abdullahi ɗan Rawaha yana waƙa ga annabi yana cewa, wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min alfajr sati'u arana alhuda ba'da al'ama faqulubuna bihi muqinatun annama qala waqi'u yabitu yujafi jambahu an firashihi idza istathqalat bil mushrikin al madaji'u. Yace ga manzon Allah a cikin mu ya tashi yana sallah da daddare sanda mushrikai ke jin daɗin bacci, gashi nan kaza kaza kaza. To wannan waƙa annabi ya ji, ya yabi wannan sahabi akan waƙa har ya ce gaskiya yake faɗi. To wata rana sai wata baiwa sai ta zo ta zauna kusa da annabi tana wannan waƙa, annabi ya shiru yana ji. To ka san waƙa an te waƙa sai ka nemi zaƙewa. Tana hikaito waƙar kuma sai ta koma wa fina rasulullahi ya alamu ma fi ghad. Ga manzo Allah a cikin mu ya san abin da za a yi gobe. Sai annabi ya ce a'a a'a, ki bar wannan ki koma dai na ɗazu. A to ki haɗa mu rikici da Allah, al'amari ya fi ƙarfi na, muƙamin Allah ki bani. Ai ce a'a, ki dai koma na ɗazu. To da wannan da makamantan haka sai aka ce ashe Alfazazi da Busiri da suka yaban manzon Allah ba su laifi ba. Alfazazi mutumin garin Alfazaz wadda ke ƙasar Andalus a yau, ƙasar Spain, ya ainihin rasu a cikin ƙarni na 7 na hijiran musulunci. Ya rubuta littafin Ishiriniya, ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je kan mimbarin manzon Allah ya karanta ta a Madina. To malamai ba su kafirta shi ba, malamai ba su ce ya yi laifi ba, sai dai akwai kalmomi da ya yi a ciki waɗanda malamai suka ce wannan kuskure ne, iyaka kenan. Kuma wannan bai wuce kowa ya kuskure ba, tun daga wata tayi a gaban annabi ya gyara mata. To don haka Alfazazi ba kafiri ba ne, mumini ne mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce ai shi da kanshi a farkon waƙen nashi ya yanke hamzarin kanshi, ya ce zinil qawla in hawalta madha Muhammadin wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Ya ce ya kai mai yaban annabi, in ka zo za ka yabi annabi ka auna, ka gwada abin da za ka faɗa. Ya ce don a komai akwai abin da yake daidai, akwai abin da yake ba daidai ba ne. Da wannan aka ga cewa ashe Alfazazi Ba da gangan ya abubuwan da ya na kuskure ba, kuskure ne wannan, kowa zai iya, Allah ya yafe mishi. Haka Busiri da ya littafin Alburda ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kurakuran da ya sai a roki Allah ya gafarta mishi, kamar yadda ainihin yake cewa wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi. Yana cewa Annabi ya kai fiyayyen halitta, ba wanda nake neman taimako a wurin shi ya kare ni a duniya in ba kai ba. Kaga wannan kuskure ne, Allah ake neman wannan taimako. Sai yake cewa kuma yana kaɗan daga cikin iliminka ilimin lauhu wal qalami, lauhul mahfuz, duk abin da ke ciki kaɗan ne cikin ilimin manzo Allah. Haka nun wal qalami da yake rubuta ɗin nan to kaɗan, to wannan duk kuskure ne. Sannan da yake cewa wa min judika duniya, kaɗan daga cikin abin da ka mallaka to duniya ɗin nan wa darrataha da yar uwarta lahira, duniya da lahira duk naka ne. Wannan duk an tabbatar kuskure ne, amma ba mu taɓa samun malamai in sun tashi suna raddin maganar ne, ba shi suke zagi ba ko su kafirta, sai a ce wannan kuskure ne. Don akwai bambanci tsakanin mutum fa da maganar shi. Yanzu in sarkin maguzawa ya karatun Ƙur'ani, har yanzu Ƙur'anin yana nan, menene Ƙur'ani ne. Idan limamin musulmi ya ashar, sunanta ashar, dan ta fito daga bakin liman bata zama kira'a ba, bata zama huɗu ba. Haka ne? Haka in sarkin maguzawa ya yi kira'a bata zama ashar ba. To haka in malamin musulunci ya yi magana ko musulmi in ya yi magana in ta zama kuskure ko maganar kafirci, wannan maganar bata kafirta shi ba sai in ya kudurce ta. Shi yasa Ibnu Taymiyya yana muƙabala da wasu 'yan bid'a, sai ya ce wannan maganar da kuke faɗi kafirci ce. Sai suka ce to yanzu mu kafirai ne? Sai ya ce a'a, ita maganar ce kafirci. Sai suka ce a me kake nufi? Sai ya ce saboda na san ba ku san ma'anarta ba. Ya ce yanzu ni Ibnu Taymiyya in na faɗi irinta na danganta ta ga kaina, ya ce na fita musulunci. Amma ku ba ku san abin da kuke faɗi ba. Kwatankwacin ka ga yaro na zagin uwar shi, ko kun san abin da yasa yake zaginta? Bai san wace ce ba. Ya ɗauka da ita da ƙanwar shi da suke wasan nan duk ɗaya ce. Da ya san ita uwar shi ce ba zai zage ta ba. Ran da diya hankali ya gane da bambanci bai zaginta. To don haka in ya zage ta a yanzu bai da laifi, amma in ya kai shekara 20 fa in ya zage ta sai ya shiga wuta ma ƙarshen ta a lahira. To don haka kaji Allah ya ce wa sahabban, ya ce wa kafiran Maka, am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkiruna. Ko dai ba su san manzon su ba ne shi yasa suke faɗa da shi. Gaskiya ne, ba su san shi ba. San da ya zo suke faɗa da shi ba su san shi ba. Domin ran da suka san waye shi, ran nan kuma shi kenan. Fitsari annabi, haka Ibnu Majah ya ruwaito hadisi sahihi, fitsari annabi da daddare a koko ya aje a ƙarƙashin gado. Gari ya waye ya kira baiwa Barira, je akwai fitsari a ƙarƙashin gado, ki je ki zubar. Da ta ɗauka sai ta tsuguna ta shanye, sai ta fito da koko ta aje ƙofar ɗaki. Annabi ya ce ina fitsarin? Ta ce ai na shanye. Ya ce ki je, wuta ba za ta ci ki ba. Jiya su suke zagin shi, a yau kuma gashi suna shan fitsarin shi. Kisra ya tura 'yan ganin asiri su je su ga asirin annabi da sahabbai. 'Yan ganin asirin suka je suka samu annabi yana zaune, sahabbai na natse. In yi kaki sai su tarbe suna shafawa a jikinsu suna neman tabarruki. Da ɗan aiken ya je sai ya ce ranka ya daɗe, na ga wasu irin mutane ne da ban taɓa gani ba. Su ne mishi biyayya biyayya da ban taɓa ganin ane maka ba duk sarautarka. In yana magana ba mai tankawa. Idan ya shiru sai su shiru. Idan ya kaki ya tofar sai su tare. Ya ce sannan kuma kamar yadda kai kake son ka rayu ranka ya daɗe, su kuma haka suke son su mutu. Zai ce to mu wuce a haƙura ka a yaƙe su. Yadda mu muke son mu rayu muna mulki, su kuma haka suke son su mutu su kara addinin su. To ina za su yaƙu? Za su yaƙu ba. Dan haka ya ce a wuce. To jiya jama'ar musulmi, in mutum ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama ko a yanzu za ka samu, musamman muna da 'yan uwa a Kano ne sun iya waƙe suna yaban annabi sallallahu alaihi wasallam da Hausa ne da Larabci da wani yare ne, wallahi ba laifi ba ne. Amma abin da aka hana shine ka je ka shagaltu da yaban annabi kuma ka manta da yaban Allah. Ya zama kullum kai kenan alburda ishiriniya kuma ba ka ba karatun Qur'ani, to nan kam kai an ci ka da yaƙi. Amma yabi annabi ka yabi Allah, ka yabi annabi ka yabi Allah. Baka ga Hassan ibn Thabitin ba? In aka yi sallah asuba sai ya zauna a masallaci yana wa annabi waƙa. To aka ce mutum ne matsoraci, amma Allah ya mai baki. Ya shekara 60 sannan ya musulunta, ya sake shekara 60 a musulunci sannan ya mutu. To in ya zo yana waƙa, in ya maka waƙa ya ci mutuncinka, to kai ka tashi aiki.
To sai zan shi mutumin Madina ne. Mutanen Makka sai su waƙa su zagi Annabi. To sai Annabi ya kira shi, kai Hassan, kai mutumin Madina ne, kai baka san mutanen Makka ba. Duk wanda ya zage ni, in kana son za ka yi waƙa a kan shi, ka zo in gaya maka tarihin shi. Ni na san tarihin gidansu, uban shi ya taba satar bunsuru ko uban shi ya yi kaza ko misali, sai a saka a waƙa. A dama ba abin da waƙa take ɗauke ba kenan. To shi kenan sai aka samu wani ya matsawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya matsawa Annabi, ya je ya yi gulma, ya zagi Annabi nan, aka rasa yadda za a yi da shi. Sai Qur'ani ya sauka, hammazin masha'in binamin, mai annamimanci, mai yawo da gulma, manna'in lil khairi, mai hana alheri, mu'tadin, dan ta'adda, asim, mai laifi, utullin ba'da zalika zanim. To wannan zagin da aka yi mishi, dan banza, shege, mara uba, dan zina, to fa sai hankalin shi ya tashi, sai je zara takobin shi ya tsaya kan uwar shi, ya ce kin dai san Muhammadu ba ƙarya yake ba, mu kanmu muna ƙaryata shi ne dai kawai dai kin Allah ne, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ya ce ni ɗan zina ne, ki faɗa min ya aka yi, ta ce wallahi gaskiya ne. Ai dama haka Allah ya faɗi, fa innahum la yukazzibunaka, ba kai suke ƙaryatawa ba, walakin zalimina ko bi ayati llahi yajhaduna, ayoyin Allah suke jayayya da su. Shegantaka ce, su sun san Annabi baya ƙarya, amma abin duk demokuraɗiyya ce. Ka san demokuraɗiyya ce, in ɗan takara kaza ya miƙe sai ka ce ƙarya ne, kai ne ka dace, kuma kai ka san baka dace ba. To demokuraɗiyya ke ne ko ƙwarai da gaske. To duk demokuraɗiyya ce ta sa suke ƙaryata shi kawai. Saboda haka a taƙaice dai ya jama'ar musulmi, in mutum ya tashi raka'a farko a sallah, in ya kabbarta zai yi du'a'ul istiftahi. Du'a'ul istiftahi ɗin nan nau'i nau'i ne. Akwai Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, Allahumma ghsilni min khataaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni min khataaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, Allahumma naqqini min khataaya bil ma'i was-thalj wal barad, was-thalj wal barad. Allah ka wanke ni da ka nesanta ni daga laifuffuka na kamar yadda ka nesanta gabas da yamma. Allah ka wanke ni daga zunubaina kamar yadda ake wanke farin tufa daga dauda. Allah ka tsabtace ni daga zunubaina bilma'i da ruwa, wasalj da kankara, kankara a nan irin snow su ne asalj, wal barad. To barad ba bard ba, ba ra'un din ba ɗaure ta za a yi ba, fataha barad, manya-manyan kankara. Don haka kankara ƙanana da manya duka wanke, don sanyi in yi sanyi yana cire dauɗa. Jama'a mun gane wannan? Akwai kuma subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. An samu duk annabiya ne. Wasu malamai ne suka ce makaruhi ne ai saboda kada ma mu su ce wani abu ake karanta ko me, sai aka ce a tunda dai annabi ya ce ai daidai ne ai. Jama'a an gane? Sannan sai kuma annabi ya ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wani lokacin ya ƙara a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To sannan sai ya fara karatun Fatiha a bayyane. Karatun Fatiha a bayyane da yake yi yana yin basmala a sirrance, sai kuma ya bayyana daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe. Wannan shine insha Allah a taƙaice kenan. Bayan wannan gaskiya mutane suna yawan tambaya, to ta'awuzin nan da ake jin mafi yawancin ƙurra'u su ne fa, aka ce a annabi ya bayar a yi ne a wajen neman tsari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To a neman tsari ne aka samu Muslim ya ruwaito hadisi, wasu sahabbai sun tashi suna faɗa, wannan na jijiyar wuya yana ashar. Annabi ya ce wallahi na san kalmar da in ya faɗa Allah zai gusar da wannan shaiɗanin da ke gare shi. Da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai sahabbai suka ce kai annabi yana cewa ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To a nan ne aka samu irin wannan ta'awuzin ta neman tsari. Amma a wajen qira'a to irin wannan ce aka samu ga ta annabi ne a cikin sunan Abi Dauda da sunan Tirmidhi, yana yin ta cikakkiya a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wato dai sai an ƙara da waɗannan kalmomin guda uku a ƙarshe. Wannan shine abin da ya tabbata. Ku karanta littafin Tamamul Minna, yayi bayanai akan haka. To waɗannan su ne bayanan da suke da alaƙa da ainihin ta'awuzi. Bayanai na biyu a taƙaice saboda lokaci ko? Aha, don a tsaya a abin nan, don za mu ɗan tsaya a yi sallah, to sannan sai a ci gaba. To kuma da an ƙarasa sai kuma kunan da ke zaune sai kuma a ji me naku tambayoyin. Yanzu waɗannan tambayoyin hannu ne.
Bayan matsalar ta'awuzi sai matsalar kabbara. Yayin da mutum ya zauna tahiya, jama'a su gane ga yadda ake zaman tahiya mun siffanta, to hannayenka ya kamata su zama. Hannayenka waɗannan na hagu so ake ka baza su su zan kamar ka danƙi wannan gwiwa ka, haka ake so. Ba wai haka za ka yi ba kawai, a'a, haka so ake, haka. Ka zan kamar ka danƙo haka, sai zan wannan hannunka kaga ya miƙe kenan. Wannan kuma sai ka ainihin dunkule su haka, waɗannan guda uku waɗannan sai ka dunkule su. Wannan guda ɗaya sai ka yi nuni da shi. To wannan babban yatsa za ka iya yi mishi yanayi biyu, ko dai ka aje shi haka su tafi tare da wannan. An gane wannan? Ka aje shi su tafi tare haka, ko kuma ka yi kwana da shi haka. An gane? Haka. To ko kai haka ko kai haka, sai ya zama ka zo da wannan ɗin nan ya zama daidai ƙarshen gwiwarka, sai zan kamar wannan cinyar hannunka kamar nan wajen gwiwa hannunka kamar ta kwanta haka. Ba cewa aka yi ka kwantar da ita ba, a'a, amma sai ga in kai haka sai ga kamar ta biyo haka. To haka ake yi. To wannan babban yatsa ka yi haka da shi, to wannan kuma ana so ka kaɗa shi haka. Wannan kaɗawa yana da muhimmanci, ba wasa ba ne. Kuma miƙe yatsan da kaɗawar za ka fara ne tun daga sanda ka zauna har sanda ka yi sallama. Ba wai yadda wasu ke nuna sai in an zo wurin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la sai ka miƙe sannan kuma sai a'a. Za aka ce kana yushiru bi isba'ihi wa yad'u biha. Annabi yana miƙe yatsan shi tun daga farkon tahiyya har zuwa addu'a. Addu'a kuwa ita ce daga ita sai sallama. To haka aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Jama'a mun gane wannan? To shin in ka zo tashi, mun dai bayani a cikin wancan ƙasar, duk da cewa yana da kyau mu ƙara bayyanawa hadisin Abu Ishaq al-Harbi wanda Abdullahi dan Umar ya zo tashi a sallah sai ga ya dunkula hannun shi haka. Aka ce me yasa? Sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ajinu fi sala. Annabi ya kasance yana ajinu a sallah. Sai shi Abu Ishaq da ya ruwaito wannan hadisi a cikin Garibul Hadith sai ya ce ma'anar kalmar daga asalin al'ajinu, kullu, kowa san kullu na waina ko na koko ko na wara maka. To yaya ake matsa kullu? Haka ake danko shi ana matse shi ko? Sai kwatanta abin da haka al'ajin ya ajinu, yana dunkula hannun shi kamar yadda mai damun kulli take yi. Wannan hadisi Abdullahi dan Umar shi ya ruwaito shi, hadisi ne kyakkyawa. Ya zo cikin littafin Gharibul Hadith mujallada ta 5 juz'i na 2 shafi na 525. Mu kiyaye wannan. Akwai wani da ya ruwaito wannan hadisi wanda ba shi muke hujja da shi ba, shine Abdullahi dan Abbas. Shi ma ya ruwaito cewa annabi yana haka. Nashi hadisin bai inganta ba, ba shine hujja ba. To magana ɗaya, in mutumin banza ya ruwaito, mutumin kirki ya ruwaito misali, sai a karɓi ta mutumin kirki ya aje ta mutumin banza. To a nan ba ana cewa Abdullahi dan Abbas da ya ruwaito shine mutumin banza ba, a'a, waɗanda suka danganta magana gare shi su ne ba a karɓan magana gare su. Don haka sai aka samu Ibnu Salah da Ibnu Hajirin da al'imamin Nawawi sai suka ce hadisin Ibnu Abbas akan dunkula hannu haka bai inganta ba. To ba da shi muke aiki ba, ba da shi muke hujja ba. Muna hujja ne, muna aiki da hadisin wannan, domin su a can sun ce ko isnadi bai da shi. Wannan ko yana da isnadi a cikin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi mujalladi na 2 da littafin Garibul Hadith kamar yadda na faɗi a baya. Na biyu kenan. To yanzu duk ba wannan muke magana ba. A ina za a yi kabbara? A ina za a yi kabbara? A ina za a ɗaga hannu? Shin sai ka miƙe tsaye tsaf za ka yi kabbara, koko sai ka yi kabbarar za ka miƙe, koko za ka ja kabbarar? Wato misali, shin za ka yi haka Allahu Akbar, kaga daga zaune kenan, sai ka yunkuri ka tashi yadda in ka miƙe babu sauran wata ainihin kabbara kuma wadda za ta biyo baya, babu wani ɗaga hannu, sai dai ka ci gaba da sallah? Ko kuwa tun farko za ka tashi ne haka sai ka kai sama sannan kai haka Allahu Akbar, ko kuwa za ka ja kabbara ne haka Allahu Akbar? To duka ukun nan an samu malamai sun ba da fatawa da su, amma sahihiyar magana daga cikin ukun guda biyu ne, domin hadisai biyu ne sai wasu suka ɗauka guda uku ne saboda irin wancan lafazin da ne mana ishara a kai. Lafazin hadisi ne ya zo cikin Musnad na Abu Ya'ala cewa kana idza qama kabbara, annabi ya kasance idza qama kabbara.
To sai suka fassara shi kamar yadda aka yi waccan gurguwar fassara ta aya cewa idza qara'atal qur'ana, in ka karanta qur'ani sannan kai ta'awuzi, wato sai bayan ka yi karatun sai kai ta'awuzi. Muka ce kuskure ne ko? Haka wannan ma hadisin sai suka ce tunda an ce idza qama, idza qama, idan ya tashi kabbara sannan sai kabbara, sai aka ce ai larabcin ma baya nuna haka. Ma'anar shi shine kamar yadda ayar can ta zo, idza qama, idan zai tashi kabbara sai kabbara, sai ƙarshen hadisin ya bayyana sai aka ce sun maƙama. To kaga ashe ƙarshen ya bayyana, domin in ka ce idza qama kabbara, in ya miƙe sai kabbara, to in ka ce sun maƙama, to miƙiya ta biyu, to daga miƙiya kuma ka ƙara tsawo haka. Mun gane wannan? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu sai hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, yana nan a Bulugul Maram, shine sanda kai yunkura zaka tashi sai kai kabbara, kafin ka je sama ma kabbara ta yanke, shine haka Allahu akbar, shikenan. Amma cewa da wasu suka yi kamar mazhabin Shafi'iyya za ka yi maddin kabbarar, za ka yi Allahu akbar, to wannan gaskiya ba shi da dalili a cikin sunna. Don haka Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilar Sahiha ya nuna wannan ba daidai ba ne. To yanzu ya rage kenan guda biyun nan tabbatattu, ko dai ka gama tahiyarka ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan yanzu zaka tashi zuwa raka'a ta gaba sai kai Allahu akbar, sannan sai kai haka, sai ka tashi tsaf, kana miƙiya sai ka aza hannunka a ƙirji, ko kuma kai haka Allahu akbar, shikenan sai ka miƙe. Amma ka riga ka je ka haɗu a sama, to ka riga ka gama kabbarar tun kafin ka zo, to shikenan sai dai kawai ka ci gaba. To ɗaga hannu kuma in ka ɗaga daga ƙasa, to in ka zo sama kawai ba za ka sake ɗaga ba. In kuma baka ɗaga hannun ba kabbarar kai, to in ka zo sai ka ɗaga hannun, sannan sai ainihin ka ci gaba da sallah. To wannan a taƙaice shine bayanin da suka shafi abin da yake da alaka da kabbara ɗin nan. To sai ƙarashen wannan maganar ita ce akan tahiya. Kamar yadda na ce, wasu suka ce sun ji a wani kaset ina cewa in ka zo tahiya za ka cire assalamu alaika ayyuhan nabiyu, ka ce assalamu alan nabi. Menene dalilin wannan magana? To wannan maganar dai na farko, wanda duk ya ji a kaset ɗin, in dai kaset ɗin karatun littafin Sifatus Sala ne, to ya ji sai da muka karanto ne, ba wai ra'ayi ne muka faɗi ba. Nassin hadisi ne a cikin Musnadul Imami Ahmad da Sahihul Bukhari. Imamul Bukhari ya ruwaito a cikin Kitabul Istizan a juz'i na ƙarshe. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce yayin da Annabi yake da rai, sai muka kasance in muka zo tahiya muna cewa attahiyatu lillah, attahiyatu tayyibatu salawatu lillah. Don irin tahiyya Ibnu Abbas, Ibnu Mas'udin kenan. Tahiya nau'i nau'i ce, wannan da ka iya attahiyatu azzakiyatu daidai ce. Amma inda shi Ibnu Mas'udin ya ruwaito, sai ya ruwaito attahiyatu tayyibatu salawatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ya ce haka Annabi yake sanda yake da rai, haka muke faɗi. Da ya rasu sai muka koma muna cewa assalamu alan nabi, assalamu alan nabi. Tun da ya rasu sai muka daina cewa assalamu alaika, sai muka koma muna cewa amincin Allah ya tabbata ga Annabi, ba wai gare ka ba. Sai Ibnu Hajarin da ya zo sharhin wannan hadisi a Fathul Bari sai ya ce in dai wannan hadisi har ya tabbata Ibnu Mas'udin ya faɗa haka, to babu shakka yanzu abin da ya dace kenan, tunda Annabi ya rasu kowa ya koma yana cewa assalamu ala nabi. Haka afwan Subki, haka Subki ya faɗi. Sai shi Ibnu Hajar ya ce to ai tabbata kam hadisi ya tabbata, tunda gashi cikin Sahihul Bukhari, gashi cikin Musnadul Imami Ahmad. Sannan sai ya zanga riwayar hadisi sahihiya a cikin Baihaqi da cikin littafin Musnad na al-Imam Sarraj. Urwatu dan Zubair ya ce goggonmu Aisha ta kasance tana karantar da mu tahiya, in ta zo sai ta ce mu ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatu. Tun farko ma ita haka take koya musu. To wannan a taƙaice su ne dalilai na da suka sa na ce tahiya in mutum ya zo a yanzu sai ya ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatu. Hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Musnadul Imami Ahmad, bayanan kuma suna nan a cikin Fathul Bari da ainihin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ainihin dalilai dangane da ainihin wannan magana insha Allahu ta'ala. Sai wata magana ƙwaya ɗaya wadda na manta a ɗazu game da mata da muka ce za su yi karatu a bayyane.
Mun ce mata za su yi karatu a bayyane, amma ba za su ɗaga muryarsu kamar yadda maza ke ba. To matsalar da wasu ke kawowa, ai muryar mace al'aura ce. Sai malamai suka ce a wannan magana kun yi ta a dunkule, magana biyu ce. Muryar mace akwai yanayin da take al'aura, akwai yadda ba al'aura ba. Duk sanda mace ta lankwasa muryarta tana magana, to muryarta ta zama al'aura a wannan halin. Domin Allah ya ce wala takhda'ana bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun. Kar ku lankwasa muryar ku sai zan wanda yake da wata cuta ta munafunci a cikin zuciyar shi sai ya tsammanin wani abu. Wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku yi magana ku yi magana da take sananniya. To duk sanda mace ta tashi magana ta saki jikinta tana magana, to wannan ba al'aura ba ce. Da wannan ne sai aka ce to ita mace da ake magana ƙira'arta a yanzu, ƙira'a za ta saki jiki ta yi, kuma in ta yi ƙira'an nan wane ne zai ji muryarta? Shine a ɗakinta dai mijinta ne ko 'ya'yanta ko muharramanta. A masallaci kuma ko a gidanta da aka ce ta tara mata 'yan uwanta, duk wannan ba haram ne su ji muryarta ba. Sai aka ce to kai ko da wani muharraminta ne ya ji muryarta tana ƙira'a, ai wannan babu haramci, domin ga matan sahabbai da matan annabi suna karantar da hadisai, suna karantar da ƙira'a. Babu wanda ya taɓa cewa wannan murya da suke amfani da ita suna karantarwa suna ainihin aikata abin da yake haramun ko kuma muryarsu al'aura. Don haka wannan na kawo ne daga ƙarshe don mu tabbatar da cewa babu dalili akan cewa wai mace ba za ta yi karatu a ainihin wato bayyana ba. Ba kamar yadda muka ce insha Allahu matsalolin nan sun ƙare, yanzu matsala ɗaya ta rage. Ya halatta mai